Nurul Da'im, littafi na shida, littafi na ƙarshe, littafin Zahra'u Baba ya ƙasai ta rubuta muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu. Don haka wannan shine littafinmu na ƙarshe kuma littafin da muke fatan ya isar da saƙon da ake buƙata. Wadda ya samu rubutowa da kuma aiki mai kyau daga Maman Shura, ‘yar mutan ya ƙasai. Haka kuma wannan ɗan labari kacokam sadaukarwa ne ga jama'ar mutanen jihar Nasarawa, Lafiya, Keffi, gaba ɗaya kacokam wannan labarin sadaukarwa ne gare ku. Saƙon gaisuwanku da fatan alkhairinku, kuma sai dai ku yi min haƙuri saboda sunayenku ba zai lissafu ba. To ko mutanen Keffi ka iya lissafawa ne ɗan Hamza, bare kuma Nasarawa, Lafiya da sauran wurare da ban ambata ba? Ba zai yiwu ba, ai mini uzuri. Dukkanin godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Nurul Da'im, littafi na shida, littafin Zahra'u Baba ya ƙasai, kuma littafi na ƙarshe tare da ni naku mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Godiya ta har kullum ga Dr. Zainab B. Zubairu da kuma Habiba daga Zaria, sai Zainab daga Zaria, Bilkisu Faskari tare da Aliya Sharif Gambo. Haka kai ma ba zan manta da kai ba Musa, ke ma kina cikin gaisuwan nawa, Lawisa Jabo tare da Ummul Khairi Jos da kuma Mrs. Muhammad Ladan Najeriya, Maimuna Ibrahim, Safanatu Gwarzo, Amina Muktar Kankiya, Mrs. Alhaji Sagir Musa Zubairu Zaria, Darajatu Adam Zamfara, Hauwa Maman Amir da Zannuraini, sai kuma Umayya Adamawa. Haka zalika kuma jama'ar Adamawa, Jimeta, Yola, Mubi, Ja da Ganye, ban manta da ku ba. Saƙon gaisuwanku na daban. Ku yi haƙuri, za ku je ni, amma dai ciki ba zan manta da ke ba, Ummi ‘yar mutan Mubi tare da Nana Safiya ‘yar mutan Mubi. Ƙanwata, kina cikin gaisuwata, kina raina. Sa'adatu, ba zan manta da ke ba, fatan alkhairi. Ki gaida min da mutan gida idan saƙona ya riske ki. Haka kuma ke ma, Maman Sharifat da Salimat, na yi miki fatan alkhairi da fatan saƙon gaisuwa na ya ishe ki har Mubi, har cikin gida. Na gode, na gode. Haka kuma mutan Abuja, ba zan manta da kai ba, Alhaji Umar Abuja, tare da Malam Yahaya Abuja, kai ma Malam Gali mai kwamfuta Abuja, ba zan manta da kai ba. Kuma mutanen Gwagwalada ban manta da ku ba, haka zalika ke ma Fatima, ‘yar mutan Maitama, kina cikin gaisuwa na. Kuma mutanen Daidai, kuna nan a raina, ba zan manta da ku. Idan kuma na ƙarisa mutan Kwaita, kuma saƙon gaisuwan ku na daban. Kuma mutan Gwagwalada da kuma mutan Kwaita, su Maman Maryam, to kun yi ƙoƙari. Allah ya sada mu da alkhairi. Mutan Naija, Minna, kuma ban manta da ku ba, saƙon gaisuwan ku da fatan alkhairi. Don haka, na yi muku fatan alkhairi dukkanin masu sauraron mu a ko'ina suke. Saƙon gaisuwa da fatan alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake daidai. Kira gare ku, ‘yan uwa mata, don Allah, Ku yi abin da ya kamata. Kada saboda jin labari ki zauna ba ki yi abin da yake wajibi kuma farilla a kanki ba. Ba zan ji daɗi ba, ni ɗan Hamza, idan kika yi haka. Magana ta gaskiya, zan iya ɗaukar ki a matsayin wacce ba ta so na, zan iya ɗaukan ki a matsayin mai ƙina. Saboda idan dai a dalilin abin da na yi zai sa ba za ki yi sallah ba, ba za ki lura da girkinki ba, ba za ki lura da mai gidanki ba lokacin da yake tare da ke, to magana ta gaskiya, ni baki min adalci ba. ‘Yan uwa mata, ku taimaka min, ku yi min abin da ya kamata. Lokacin sallah, ki kashe labari, ki je ki yi sallah. Lokacin girki, ki kashe. In ba za ki kashe ba, ki samu earphone ki sa, ko ku yi irin dabarun da na ga kuna yi na mata, a maƙale wayan a kunne. Don Allah, kada a bar abin da yake farilla kuma wajibi saboda sauraron novel. Ba ni kaɗai ba, duk wani makaranci ba zai ji daɗi ba. A yi haƙuri, yayu da ƙanne da kuma iyaye mata. A yi min uzuri. A littafin da ya gabata kun ji inda muka kwana, idan ba ku manta ba. Ni kaina ina cikin shakku a kanta, anya bata samu matsuwar ƙwaƙwalwa ba, bata samu matsala ba, to ka kai ta asibiti mana. Idan ba na manta ba, inda muka kwana kenan. To a ɗaya ɓangare kuwa, Hajiya Raiha ta haɗa kan yaranta ne ta sanar da su akan abin da ta gani. Ta ce kada kowa ya amince da Atika, kada kowa ya ƙara zuwa wurinta. A yanzu dai ta sai mota mai tsada, an buga mata gidanta, an sai na maƙota, an haɗa, ta samu kuɗi sosai. Ta buɗe manya-manyan shaguna na alfarma wanda ake sai da kayan kicin. Abin Hajiya Raiha fa sai ci gaba yake yi, duk da wannan kuɗi da take samu, to son kuɗinta ya yi yawa, don ba ta son fitar su sai dai shigansu. A yanzu rigima suke yi sosai ita da mijinta, don ya ce ba zai iya ci gaba da ciyar da gida ba, tunda ta kai matsayin da za ta iya tsayawa a gida, kuma ta ƙi buɗe masa nasa gurin. An ta ce ita fa ya sake ta, don ba zai rinƙa sa mata ido akan ɗan abin da take samu ba, don da can shi ya ci mata dukiya ta tsiyace ya bar ta, wani kuɗi ne bata zo da shi ba ya tsiyatar da ita. Ya ce dama can kuɗin ba ta halak kika samo su ba, shi ya sa ma ya ƙare a banza. Yanzu ma wannan ɗin haka za su ƙare su lalace a banza. Don haka gara ki sake mana mu ci kawai. Ta ce to aniyar ka tabi ka, kuɗi yanzu na fara riƙewa, arziki kuma gaba za ta tayi tana hauhawa. A lokacin Hafiz ya shigo, ce haba Hajiya, me ke damun ki ne? Ta warware masa komai, ya ce in dai akan abinci ne shi zai rinƙa kawowa. Hajiya, ai abinci ko na wani gida ne, kina da ƙarfin da zaki iya ɗaukan nauyinsa. Ta ja wani dogon tsaki ta ce ai uban naku ne sai da bala'in maƙota da saka ido da kuma rashin zuciya. Kai ɗin ma idan ka kawo, ai ba kuɗin ƴarka ba ne. Shi dai bai tanka mata ba. Ta ce ni fa na gaji Alhaji, idan ba za ka iya sake ni ba zan kai ƙaranka. Ya ce to in sake ki kike so ko sai a yi miki? Da can da na sake ki ba ke kika takura min na dawo da ke ba, yanzu da za ki zo ki dame ni in sake ki? Ya Hafiz ransa ya ɓaci, ya rasa abin da ke masa daɗi, ya kalli mahaifinsa ya dinga ba shi haƙuri. Alhaji ya ce sam mahaifiyarku ba ta da hali na gari, irin halinta nan idan ta ci gaba da yi, wallahi da ƙafarta za ta kai kanta wuta. Ni na rasa inda ta koyo mugayen halaye, duk da cewar dama can shegen son kuɗi gare ta, amma abin nata yanzu ya yi yawa. Ka yi haƙuri Alhaji, halin mata sai su, ni ma abin nata yana damuna. Maimakon ta samu kuɗi, tunda ta samu damuwanta kuɗi abin ya ragu, sai kuma ƙaruwa da yake yi. Haka da ya lallaɓa mahaifinsa akan ya yi haƙuri, ya ce dai da sakinta zai, saboda ta ga ta yi ƙaton gida, dama 'yan rigima ta haɗa Da zarar rigima ta haɗa mu sai ta rinƙa cewa gidanta ne, gidanta ne. Ba sai in fita in bar mata abinta ba. Haka dai ta rarrashin mahaifinsa yana ba shi haƙuri. Wannan kenan a littafin Nurul da in littafin Zahra'u Baba ya kasu. A ɗaya ɓangaren kuwa bacci take yi, ABY ya ɗan bigi filon da take kai ya ce, "Husbi na, ki tashi, inna ce ta zo." Tsoro ya kama zuciyarta, ta miƙe ta je toilet ta yi brush ta fito, tana can shashin da aka ware mata in ta zo. Tunda suka tare zuwanta na biyu kenan, sai dai wannan karon bata san da me ta zo ba. Don haka to ni ma ɗan Hamza nake ce muku ku biyo ni mu je mu ga da wacce irin da wacce ta zo kuma me zai faru. Na sai fa ku yi a hankali banda ɓuruntu, domin na ga su wance kam. Ba za dai in ce komai ba, amma dai sai a yi a hankali. In ta shiga gurin ta ji tashin ƙamshin girki, ta lanƙwashe ta gaida ita. Taslim na cinyarta tana kwance, Nasrim kuwa na wasa na wasanta, domin inna tana tsananin son Taslim saboda ta yi kama da ABY. Ta ce, "Modibbo, zuwa ne zan yi kwanaki kaɗan tunda ko kun daina zuwa gare mu." Ya ce, "Ai ni kan matuƙar ina Najeriya ina iya bakin ƙoƙarina." Ta ce, "Ni ba da kai nake ba, da Atika nake." Ita bata ce komai ba. A lokacin Mary ta ƙariso ta ce, "Matar Modibbo kenan. Maryam, yau ke ce a gidan namu?" Ta ce, "To bari in je." Ta miƙe ta ce, "A'a, haba, ki zauna daga zuwa Modibbo, dama maganar Mary ce ta kawo ni. Yaron da take so shi ma yanzu ta ƙi shi, wai ba ta son shi. Haka za a yi? Saboda Allah, ka san fa yaron nan ɗan ƙawata ne. Ya dawo daga karatu, daga ita har babanku sun ƙi." Ya ce, "Waye ne yaron?" Ta ce, "John mana." Ya ce, "Haba, ta yaya yana Kirista zan aure shi?" Tarab ta taɓa zancen ta ce ba za ta aure shi yana Kirista ba, babba ya sanar da ita ta ƙi amincewa. Ni ma ba na son shi. Ta ce, "To ya na gani yau?" Haka na gani Kirista, gani ni ma ina Kirista ina auren musulmi, to menene aibu a cikin shi? Shi Kirista ne, ni musulmi, sai me? To ni ba zan yi haka ba inna, shi Kirista ne ya auri musulma. Malama Atika ta karɓi zancen da cewa tabbas addininmu addini ne na gaskiya, kuma addininmu addinin musulunci ya hana mace musulma ta auri namiji Kirista saboda rauni irin na ‘ya mace. Amma namiji musulmi kuma an ba shi dama zai iya auren mace Kirista, aurensu ba laifi. Amma ita tana mace musulma ta auri namiji Kirista, aurensu haramun ne a matsayinta na musulma. Ta ce, "Ni fa Atika ki sani, na tsane ki, kin kashe ni rankatakaf, yarana sun musulunta kowa sai ni kaɗai na gagare ki, to na fi ƙarfinki. Wannan dalili ne yasa ma yasa ba na so na ganki cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali da aminci da nutsuwa. Ba na buƙatar ganin ki cikin walwala da jin daɗi. Mary ‘yata ce, dole za ta bi umarni na ta auri wadda nake so." Ta ce, "To mu kuma wannan ya saɓa wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, a shirye muke mu keta duk wanda zai shiga hurumin addinin mu kowaye shi." Ehe. Ta yi wata dariya wacce duk sai da kowa ya nutsu. Ta ce, "Dama na san shirin ki ne, so kike ki yi abin da ba haka ba, to so nake dama sai kin zo hannuna zan yi maganin ki, domin ina buƙatar ganin bayan ki gaba ɗaya ki bar duniya. Sai da na yi miki shiri shiri na musamman. To ki sani a yanzu zan shayar da ke mamaki yanzun nan kuwa, har idan ina da wani ‘yanci ko kuma wani haske a gurinmu za mu gani. Wani zargi ne baki yi wa ɗana ba? Shin Allah baya azurta bawa ne da ɗaukaka a lokacin da ya so? Amma ke kina da awar malantaka kike yi wa ɗana zargi wai matsafi?" Cikin Atika ya murɗa a lokacin idanun inna suka ƙwalalo, ta ce, "Dole ake da shi a samu matsafi, domin ke ma a bar tuhuma ce. Kin ce kina ganin sa yana tsafi, ko ba haka ba?" Miƙewa ta yi ta bar ɗakin saboda ta soma zarya daga nan zuwa nan. Kawai miƙewa ta yi ita ma ta sanya ƙaton hijabinta ta ɗaura niƙaf ɗinta ta ɗauki mota. Karo na farko kenan tunda ta zo bata taɓa fita ita ɗaya ba sai yau.
Ta yi driving da kanta, ta kan ta miƙe tsaye ta yi gurin gate, sai kuwa suka gaida ita masu gadi suka buɗe, ta ɗauki hanyar garin Numan. ABY ko bai san ta fice ba sai da ya gama lallamin mahaifiyarsa tana ta faɗa da cewar za ta yi ƙarar Atika bisa ƙazafin da ta yi wa ɗanta. Ya shiga wajen da yake tunanin zai ganta, bai ganta ba. Ya kira wayarta, ta yi ƙara kan gado. Ya rinka bin ɗakuna shiru, saboda haka ya kira mai gadi ya ce, "Wa ya fita a gidan nan?" Mai gadi ya ce, "Malama ce ta fita, da yake haka suke kiranta." "Tun yaushe?" "Ai ta jima, ranka ya daɗe." Ya tsaya da fargaba domin ya san Atika ba mace ce mai yawo ba. Tunda ta zo garin nan, garin Yola, sam hankalinta bai kwanta ba. Ta yaya za ta samu ƙawa ma a nan garin? Ba ta da ƙawa, ba ta da kowa a garin nan. To ina ta je? Tunda suka yi aure bai taɓa gani ta fice daga gidansa ba da izininsa ba. Shin ina za ta? Da wace hujjar ta tafi? Me zai same ta a hanya? Kano? Haƙiƙa Kano ta tafi. Gidan wa ta tafi a Kano? Tabbas Atika Kano ta wuce. Cikin sauri ya yi wa jami'an tsaron da suke kan hanya waya, da zaran sun ganta su damƙe ta, domin in Kano ta wuce yaushe za ta isa? Ta yaya ta iya tuƙi daga nan zuwa Kano ga tsohon ciki? Atika ta yi nisa cikin tsananin tunanin rayuwarta, wai haka za ta tabbata? Dole za ta bar ABY, ita ma ta huta, shi ma ya huta. Tabbas ba za ta zamar musu Nurul da in ba. Cikin kiyayewar Allah take tuƙinta, don ita ɗin mace ce mai nutsuwa. Kai tsaye ta wuce gidan Dr. Muhammad Ali, ta hango su zaune ana ɗaukar karatu don ta isa bayan isha ne. Ta shiga gidan Hidaya. Hidaya tana ciki tana haɗa abinci wadda ake fitar da shi don mabukata. Ta ji sanyayyar murya mai daɗi da taushi, muryar Malama Atika. Ta ce, "A'a malama, dama kina gari amma ban sani ba." Murmushi ta yi ta ce, "Ba matsala, ina gari." Falo ta wuce ta zauna. Minti 5 ta miƙe ta ɗauro alwala ta yi sallah, sannan take shinkiɗa. Abinka da gajiyayye, bacci ya soma ɗibanta. Lokacin Hidaya ta shigo cikin kwalliya ta kawo mata abinci, ta ce, "Sannu, na barki ke ɗaya ko?" Ta ce, Na ga malam aka yi wa kwalliyar ai." Ta yi murmushi ta ce, "Na yi kyau ne?" Ta ce, "Kin yi kyau sosai ma." Ta ce, "Wai me ya samu wayar ki kwana biyu ba a samun ki?" Ta ce, "Haka ko? Allah ko ba a samun ki a waya. Akwai bayani ne ake nema na?" Ta ce, "Sosai ma akwai bayanai." "To za mu je wani gari can, wani ƙauye a Bauchi, domin akwai gungun maguzawa. Su malam sun je sun kai kaya, to ana so mu mata mu je saboda mata na cikin gida. Shine na ce ke fa kin yi nauyi, amma Malama Zainab ta ce dole a sanar da ke." Sai murmushi ta ce, "Ko ba za ni ba, zan ba da taimako na. Mu kin san kuɗinmu na taimako ne." Tabbas gashi an ce ABY ya ba da babban fili da kuɗi da za a gina masallacin Juma'a a nan garin Numan. An ce har kamfanin Sky sun zo sun auna filin ma sun soma aiki. Ta yi murmushi ta ce, "Ai kam, to Allah ya karɓa ya ba da lada." Ta ce, "Gaskiya mijinki na hidima da addini ƙwarai." Ita kam zinta kawai take. A lokacin malam ya shigo ya ce, "A'a Malama Atika." Ta yi murmushi ya shigo, duk suka koma ƙasan kafet. Ya ce, "Yaushe kika zo?" Ta ce, "Yanzu." Ya ce, Ban ga mai gidan naki ba." Ta yi murmushi. Hidaya kuwa cikin hikima ta tashi ta bar falon domin ta kula da magana a bakinta. Tana fita ta ce, "Ni kaɗai na shigo saboda na kula ba ni da gata a Najeriya, amma da na tuna kuma akwai ka, na so na je wajen Malama Zainab, sai na ga bai yiwu ba, ita mace ce, kai namiji ne ya kamata na samu. Lafiya?" Sai, "Ina so ka sa ko kuma ka tsaya mini a raba aurena da ABY. Ina so na rabu da shi, bana buƙatar zama da shi a yanzu." Ya ƙare mata kallo ya ce, "A kan me?" Ta ce, "Haka kawai." Ya ce, "Ko alƙali ba zai raba auren ku haka kawai ba sai da ƙwaƙƙwaran dalili." Ta sa masa kuka. Ya ce, "Kada ki min kuka, kada ki damu, ki ɗauke ni kamar ɗan uwanki Malam Ɗabrani." Ta ce, "Ina ka san shi?" "Mun yi karatu da shi a Madina kuma mun haɗu da shi a Sudan." Ta ce, "Tabbas haka yake." Kawai sai ta faɗa masa damuwanta. Ya ce, "Ban yarda ba." Allah sarki, kamar yadda ni ma nake sanar da ku, littafin Ban Yarda Ba, littafin ya fita yana kasuwa.
Littafin Ruƙayyat Ibrahim ga wata ta rubuta muku shi. Ku dai ku nemi littafin Ban Yarda Ba ku sha labari. A ci gaba da labarinmu na littafin Zahra'u Baba ya Kasai, wadda ta yi masa laƙabi da Nurul Da'im, wato haske mara yankewa, ko kuma mu ce haske har abada. Ta ce, ba na iya komai, ina da babban matsala. Allah da a ce yanzu a gidana muke ni da kai, to da babu abin da zai hana jini bai zubo maka a jikinka ba. Malama Atika, kina da ilimi, kina neman mayar da kanki mara ilimi. Shin me yasa baki askar ɗinki? Ta ce, ba na iya yin komai. Wani lokaci idan ina yi, ji nake yi tamkar za a kashe ni. Wani lokaci ji nake yi tamkar mahaukaciya ce ni. Na ce, ko a yanzu ma da ina da ‘ya'ya mata ko sun kai nawa, idan ABY zai nemi aure zan iya bashi, saboda ya cika mutumin kirki. Akwai shaiɗani a gabanki da bayanki. Anya kuwa gidanku nan babu wani matsala? Kuna yi wa gidanku nan tsari kuwa? Ma'ana kina raya gidanki da karatun Ƙur'ani? Ta ce, na faɗa maka malam, idan na fara karatun Ƙur'ani jifa na ake yi, ke kuma sai kika daina saboda ana jifanki. Ta ce, a zuciyata nake. Ya ce, asha, kada ki zama sokuwa wuya mana. Kina mutum, yaya kike son rayuwa irin ta dabbobi? Kina mai hankali, yaya kike son mai da kanki mahaukaciya? Kina da ilimi, yaya kike son mai da kanki jahila? Kina da tunani, kike son mai da kanki sokuwa? Yaya kike so ki rinƙa rayuwa irin ta matattu bayan kina rayayya? Yaya kuma kike so ki rinƙa matacciyar rayuwa? Haba Malama Atika, ke fa malama ce, ‘yar malamai gaba da baya, jajirtacciya. Kin tashi, jajircewanki ne ta janyo ki har kika kawo wa mutanen garin nan haske. Ke ce nurul da im ɗin garin nan gaba ɗaya, wannan gari gaba ɗaya, duk zuri'ar su Abdallah, ke ce nurul da im ɗinsu. Ta ce, na kasa cika alƙawarin da na ɗauka wa Sayyid Malam, ina so in zama wata fitacciya a zuri'arsu. Ko a yanzu kin yi nasara, kin zama fitacciya, kin samu nasara da kaso 90%. Ko yanzu mutanen garin nan ba za su manta da ke ba, kin zamar musu nurul da'im. Zan gabatar miki da wata addu'a, ke ma zaki ga ƙarshen duk wanda yake da hannu a wannan lamari. Alƙur'ani waraka ne, maganin duk wani ƙulli ne. Na haka ‘yan uwa nake tunatar da mu, kada mu bar Alƙur'ani. In kada ki damu, za mu yi addu'o'i, ba za mu kauce hanya ba, za ki samu lafiya, za kuma ki samu nutsuwa, za ki yi walwala daga dukkanin ƙunci. Kin ji Atika? Ta rinƙa zub da hawaye tana murmushi. Lokaci ɗaya ya kira matarsa ya ce ta je ta gyara mata wajen da za ta kwanta. Tun a lokacin ya kira Ibawa ya ce, ya aka yi sake da addu'a haka? Sai masa gaskiya akwai babbar matsala, wallahi duk ta inda abin da ya kamata ya yi, abin da ya kamata ina yi ne, abin ne ya shallake tunanina. Kuma ni yanzu da ka ganni babu wadda zai amince min, tunda iyalina ta kasa amince min, amma komai lokaci ne. Ya ce, Atika tana gurina, gobe ka zo mu yi magana. Ya ce shi kenan. A ranar bai iya bacci ba. Lokacin da Atika ta bar gidansa, ransa a ɓace, ya rasa yadda zai yi. Tana ficewa daga gida, inna ta rinƙa jin daɗi, tana mata muguwar addu'a kan ina ma za ta yi hatsari a hanya ta mace da ta huta. Haka kawai ya ɗauko musu kwarkwasa. Ita kuwa Maryam tana mamakin hali irin na mahaifiyarta, domin a da ganinta take yi tamkar waliyiyar mace wacce ba ta son a saɓa wa mahalicci. To amma a yanzu ta zama ɗaya daga cikin manyan shaiɗanun duniya. Haka yasa ta yi kiran ‘yan uwanta a waya ta sanar da su a yanzu ta gaji da wannan yanayi, lallai ne su ƙwatar mata ‘yancinta. Da kanta ta tashi ta je ta samu ABY ta ce, Modibbo, magana ta gaskiya, hakika mahaifiyarmu sake ta samu kuma tana kan ɓata, ɓata mabayyane. Duk hikimata da dabarata da basirata ta ƙare, na kula matsalan daga gare ka take, sanyinka da shirunka yayi yawa.
Wadda hakan shi yasa take samun dama da ƙarfinka da ƙarfin ikonka da ƙarfin dukiyarka take abin da take so. To a yanzu ina so ka daina sakar mata dukiya, dole za ta haƙura, amma ƙarfin da ka bata yayi yawa. Ya ce haka ne, duk da dai mahaifiyata ce, kuma duk da addininmu ba ɗaya ba, to mahaifiya take a gare mu, ko dole mu bata haƙƙinta na uwa. Shikenan, to ni ka sani idan ba za ka yi abu ba zan kai ta kotu, tunda ku ba za ku iya ƙwata min haƙƙina a gare ta ba. Ni ba zan auri wadda take so ba, ɗan uwana musulmi zan aura. Don haka zan ɗauki mataki. Ki yi haƙuri mu bi komai a sannu. Idan kuwa aka bi a sannu bai daidaitu ba, ni zan ɗauki mataki. Wannan kenan. Nan shine ƙarshen babi na 11. Yanzu za mu shiga babi na 12, kuma babi na ƙarshe a cikin littafin Zahra'u Baba Yakasai, littafin Nurul Da'im, wadda ta sa wa suna Bankaɗa. To wannan kenan. Tamkar a garin Numan ya kwana, kai tsaye gidansu ya shiga, gidansu Baffa. Baffa, lafiya na ganka haka? Ya ce ai inna tana can gidana, a can ta kwana. Saboda me ta je gidanka? Mun yi da ita Lagos za ta tafi wurin ƙawarta, ashe can ta je. In ce ko dai lafiya? Ya ce Atika bata kwana a gida ba. Ya warware masa komai. Tashi mu je can gidan malam ɗin. Haka al'amarin ya kasance. Sun iso gidan, a waje suka same shi yana ba da fatawa har mutane suka tsagaita. Ya ce su shiga sitting room ɗinsa. A nan suka shiga suka gaisa. Ya ce Atika ta zo da batun da ban taɓa tsammani ba. Ta ce tana so ku rabu. Idanun Ebiwa ya yi ja ya kaɗa. Ya ce ina son matata, ita ce mahaɗin rayuwata. Ya ce ina so to kai haƙuri, idan zama akwai cutarwa dole za a rabu. Ya ce ba zan iya rabuwa da ita ba, amma ka tambaye ta idan akwai abin da nake, ka tambaye ta idan akwai abin da nake yi ko abin da ba ta so zan daina. Duk abin da zai kawo ci gabanmu ni da ita da addininmu shi nake yi. Aka kirawo Atika ta gaida Babba. Ebiwa ya durƙusa gabanta ya ce me na yi miki Atika? Ki tuna cewa ke ce husbina. Idan ina cutar da ke ki faɗa mini, abin da ba kya so in bari ki faɗa min. In kin bar ni ya zan yi? Ki daina zargina. Kuka take. Malam Muhammad Ali shi kuma ya shiru, ya tai musu nasiha, ya ba su addu'o'in da za su karanta wadda za su yi su fi ƙarfin masharranci, walau mutum ko aljan. Haka al'amarin ya kasance. Ya ce dai ta yi haƙuri, zai zo har gida don ya bata wasu addu'o'i, saboda sauri yake zai je Abuja wani taron manya-manyan malamai, malaman arewa da za a yi a can. Tamkar jiran haka Ebiwa yake, ya lallaɓa ta suka shiga gida. Wannan karon har Babba sai da suka zo. Inna tana ganin sa ta haɗa gidan sama da ta ƙasa, wai ita babu wasa. Ta ko Atika ɓangaren ta yi, yaranta suka rungume ta suna tambayar ta ina ta je, ta ce unguwa. Iya mai aikinta ta shigo ta ce na zo ba kenan sai wancan masifaffiyar mata tana ta mini masifa. Ki yi haƙuri ga uwar mai, ki yi haƙuri iya, uwar mai gidana ce, mai gidan nan ce. Sai ayya to ki yi haƙuri, amma matar hatsabibiya ce. Kowa ya nagari dan kansa. Da haka ta kashe wannan zancen. Babba ya ce Lagos ɗin kenan? Wai ke me yasa baki da hankali ne? Me yasa wawuya ce? Me yasa baki buƙatar zaman lafiya? Gidana babu daɗi, gidan ɗana babu daɗi. Ke wace iri ce? Ta ce kai ni fa na zo kenan. Ya ce baki isa ba. Ta ce wai komai ne sai ka ɗora laifi a kaina. Ita ma fa matar Modibbo ba ta son ɗana. Ta warware masa komai. Ya ce ke wa faɗa miki haka? Wa kike faɗawa haka? To ba ruwana. Ta yi shiru. Ya ce ki tashi mu tafi yanzu nan, ko kuma duk abin da kike nema za ki samu. Babu wasa. Ai ba yadda ta iya, ta haɗa kayanta ta bi shi suka tafi. Amma yadda ta ƙullaci Atika abin yayi yawa a ranta. Wannan kenan. Kwana biyu tsakani, Ebiwa ya shiga toilet ya yi alwala ya fito yana yarfe hannunsa fiskansa. Ya ce ke ma ki je ki alwala ki zo mu yi sallah. Ta miƙe tana takawa a hankali, ta buɗe famfo da niyyar ta yi alwala, sai jini madadin ruwa ya zubo. Maimakon ruwan kawai sai jini. Tsoro ya kama ta, ta sa ƙara ta ce bawan Allah ka zo ka gani, ka zo ka gani, zo ka ga jini. Ya shigo ya ce lafiya? Ta ce ka kalli famfon nan mana. Ya duba ruwa yake gani, ita kuma jini take gani. Ya sake dubawa ruwa ya gani, ta ce masa jini.
Ba bawan Allah, ka kalli jini ka ce mini ruwa? Ya ce, ke Atika, abin naki yanzu fa ya ishe ni, yayi yawa, ga ruwa ina gani kina ce min jini. Ta zaro ido waje ta ce, kai matsafi ne, na faɗa maka kai matsafi ne, na lura ni kake so ka kashe, so kake ka kashe ni, to wallahi ba za ka kashe ni ba, ba zan ci gaba da zama da kai ba, ban ga dalili ba. Ta fito waje a guje, ta ɗauki hijabinta ta sanya, tana fitowa sai ta ga wasu irin ‘'yan halittu sun yi adon jini, yana jini na zuba daga jikinsu. Ta juyo da baya da niyyar komawa, sai ta ga wata irin doguwar mace wacce bata iya ganin ta ba. Muryarta da take ji ta sake karaɗe wannan guri. Tsananin tsoro da fargaba ya kama ta. Lallai yau ta tabbatar ta ne ya zo, saboda razana ta faɗi ƙasa. Amma haka take jan ciki don ta guje musu. Yau ta ne ya zo, yau yaya za ta yi da rayuwa? Rayuwarta ta salwanta, yanzu kam ta san ta riga ta mutu kawai. Amma duk da haka sai wata zuciyarta ta ce mata, kada ki yarda ki mutu a wannan halin. Zuciyanta ta ƙarfafe ta, lallai dole ki gudun ceton rai. Wannan tunanin da ta yi ne ya sanya ta ji ƙarfi, ta miƙe ta soma gudu, sai ta ga kamar matar na doso ta ne. Ta kasu gida uku tana binta, ta rintsa ido tana gudu, tana gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda take ta ambata kenan. Ina masu tsaron gidan nan suke ne? Suka yo kanta. Hajiya lafiya? Ta ce, ga su nan za su kashe ni, za su kashe ni, ku buɗe min ƙofa. Suka juya, su dai ba su ga komai ba. Duk ta ji wa kanta ciwo har ta iso ƙofa. Lokacin aka buɗe, wata mota za ta shigo, ita kuwa za ta fita a guje tana kiran Allah. A guje take gudu ta bar eriyan, babu kowa. Ta yi gudu iya ƙarfinta, suka haɗu da iya ta taho. Ta ce, ke ‘yar nan lafiya? Tana haƙi, tana nishi, tana faɗin, iya, iya ki gudu da ni, iya ki gudu da ni, za su kashe ni, za su kashe ni iya. Iya ta ce, su waye? Sai iya ki gudu da ni, za su kashe ni. Take iya ta tare tasi ta zo wucewa, suka hau sun ka nufin gidan iya. Iya ta biya suka shiga gidan, suka shiga wani gida. Kawai Atika ta yanke jiki ta faɗi, suka soma mata addu'a. Nan kusa da su da ke akwai wani malamin makarantar allo. Sambatu kawai Atika take tana surutai kamar wacce kanta ya soma motsuwa. Iya kuwa tana ta kuka tana faɗin, ke ba kishiya ba, ke ba wani abu ba, menene haka? ABY ya yi mugun sororo yana kallon ƙofar da Atika ta fice. Ya zauna yana mamakin wannan al'amari, lallai dole zai ɗauki mataki kan abin da take masa. Wannan rainin hankali ne, yanzu ne ya soma tunanin duk inda za ta je ta je, domin ta ga yana tarairayar ta ne. Shi abin ya ishe shi. Lokacin Sani ya shigo yana kai Atika gudun me take haka ta fita. Ana magana amma ina, na bi ta ban ga inda ta yi ba. Abdallah kuwa tallafi kansa kawai yake yi, sanar masa da abin da ya faru ya ce, mu je mana in ga toilet ɗin. Suna shiga kuwa Sani ma abin da ya gani kenan jini. Ya soma ja da baya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jini ne ke zuba a wurin nan ba ruwa ba. Malam ta fi ka gaskiya, yaushe ka soma tsafi? Ana faɗa kana tsafi ban yarda ba. Yau shine kai hakan? Ka fito musu da ‘yarsu, kada ka kuskura ‘yar nan ta ɓata. Au, yanzu kai ma har da kai? Ya ce, to ga zahiri na gani, za ka mai da mu wawaye ne ba mu san me muke ba. Duk abin da ABY zai ce Sani ya ƙi amincewa da shi, ya juya yana neman inda za su samu Atika, amma ina, Atika ciwo ya yi tsanani, bata san wadda ke kanta ba, bata san wajen wa take ba, sambatu take. Malamin nan ya tsaya yana tausayinta, ya ci gaba da yi mata addu'a da kuma na turaruka da na hayaƙi, ya ɗura mata rubutu duk don ta samu ta dawo normal. To abin sai godiyar Ubangiji. Malamin ya soma bincike kan ciwonta tare da binciken yadda za a samu waraka. Daga ƙarshe ta ce iya dole sai an sanar da mijinta, tunda ta ce a gidanta take aiki. Ta ce, malam, a zamana ina ganin abin al'ajabi a gidanta, kuma yarinya ce mai matuƙar ibada. Akwai wani boyayyen al'amari a gidanta, bana buƙatar mijinta ya san tana nan a nan har sai mun ga abin da hali yayi. Idan ta samu ta da hayyacinta sai in maida ita cikin hankalinta. Idan abin ya ci tura, lallai sai an maida ita gare su. Hankalin ABY ya matuƙar tashi, domin duk Inda damuwa take to ya kai ƙololuwa. Yana yi wa mai gadinsa faɗa ƙwarai akan me yasa ya bar ta ta fita. Sani da kansa ya shiga neman ta cikin garin Yola, cigiyar ta suka bayar amma shiru. ABY ya je hotel ɗin da Sani ya sauka ya ce, kai haƙuri mana. Ya same shi har ɗaki yake ce masa, Sani, a da ina tunanin ko mutuwa na yi za ka shaide ni. Ya ce, kai dakata malam, a yanzu na daina yarda da kai. Ai mugu ba shi da kama a fiska. Domin yarinyar nan amana take a gare mu, na jima ina yi mata ganin mahaukaciya, a tunanina gamo ta yi a garin shiga ƙauyukan da suke yi. To amma na gane a yanzu ba gamo ta yi ba, ba kuma taɓuwa ta yi ba, ba hauka ba, kai ne ka canza, kuma kai kake son ganin bayan baiwar Allah nan, kai kake son raba ta da duniya. Saboda duniya ka sa a gabanka, ba ta sa duniya a gabanta ba ita. Zan sanar da hukuma domin su yi bincike a kanka, ka nemo musu ‘yarsu. Na je na damƙa ta a hannun dangin mahaifinta. Dafe kai kawai ya yi, bai ce masa komai ba, ya shiga yana ta auna kalamansa ya yi gaba. Sani ya bi shi ya ce, ka bani yaran nan na tafi da su. Ya ce, a kan me zan baka yara? Ya ce, saboda uwarsu ta ɓace, kuma dole ka san danginta ne za su riƙe yara kafin a ganta. Ban yarda ba, kuma ba zan yarda ba. A kan me? To amma dai ka sani akwai magana a rubuce, kuma maganar tana kotu. Tun sawunka a linƙafa, ka bani yara na tafi da su ba tare da ka wahalar da kanka da shari'a ba. Kallonsa kawai yake cikin jan ido ya ce, ko me ya samu bawa da sanin Allah. Dama haka kowa yake faɗa tun ba yau ba, kuma na san da haka. Walau mugu ko mutumin kirki, walau musulmi ko ba musulmi ba, haka zai faɗa. Ba na jin amintakar mu da kai za ta ci gaba, don kowane tsuntsu kukan gidansa yake. A fusace ABY ya shiga mota ya ja ya tafi. Kwance yake cikin falo a ƙasan kafet, zuciyarsa tana girma haka ya rasa wanne tunani zai yi. Lokacin kuwa ƙara ta bayyana a can cikin falo, tamkar falon zai nutse cikin ƙasa. Buƙata ta biya. Ban jin a lokacin in aka tsaga jikinsa za a samu jini saboda kaɗuwa. A hankali komai ya lafa, ya miƙe cikin tsananin sanyin jiki ya soma sa kayansa, ya nufi wurin ya sa kaya a mota. Lokacin Sani ya shigo ya ce, to zan wuce Kano, a bani yara. Ya ce sun je school, sai ka zo mu je a karɓe su mu tafi, na tafi da su. Bai musa masa ba, suka tafi, suka je aka ɗauki yara. Sani kuwa burinsa ya yi ya bar garin Yola lafiya kafin ma wani abu ya same su. Haka suka je ya ɗauko su, kai tsaye hanyar Kano suka nufa. Shi ko ABY ya nufi Numan. A Stirum ya samu Babba yana isa. Babba da fara'arsa ya tare shi ya ce, Modibbo, sannunka da zuwa, sannunka da zuwa, ka sha hanya. Yanzu zancenka nake a zuciyata. Ya durƙusa gaban mahaifinsa, durƙusawansa ke da wuya sai ya fashe da matsanancin kuka. Kuka yake tamkar ƙaramin yaro. Lafiya Modibbo, lafiya, me ya faru, me ya same ka? Atika ce ta mutu ko kuma yara na? Kukansa yake kamar ƙaramin yaro, yau shi kaɗai ya taho, babu direba, babu escort. Modibbo, menene haka? Yace na rasa yadda zan yi babba, yaya zan yi babba, me yake damuna, waye ni, mutum ne ni? Yaya zan yi babba? Rayuwata ta shiga matsananciyar damuwa. Ya warware masa komai na matsalarsa. Babba ya ce, haƙiƙa dole za a yi zargin ka. Ni kaina na jima ina zargin ka, kuma ina mamakin samun kuɗinka, domin kai malamin makaranta ne. Lokaci ɗaya kuma ganin kyawawan halayenka ne yasa ban yi bincike a kanka ba, na bar zarginka, domin na yarda da kai Modibbo, amma ina tunanin ka yi kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci. Ban daina wannan tunanin ba. Yanzu mu je mu samu Muhammad Ali, mu faɗa masa a yi abin da ya kamata, abin da ya faru tun kafin su ji daga sama, zargin sai ya maka yawa. Ko da suka je suka warware masa komai ya ce, na ji Abdullah, ina so ka ji tsoron Allah, kuma tsakaninka da Allah baka cikin ƙungiyar tsafi ko ta asiri? Na san akwai tsafi a jikin Atika tun ba yau ba, ban sanar muku ba ne, na jima da sani. An yi tsafi a jikinta, saboda ƙarfin addu'a ne aka rasa yadda za a yi da ita. Sai dai ni ba na zargin kowa, domin zato zunubi ne, kuma wani lokaci ana zaton wuta a maƙera sai ta tashi a masaƙa. Kada ka damu, mu yi addu'a a duk inda take Allah zai dawo da ita cikin aminci. Suka yi ta addu'o'i suna saukan Alƙur'ani mai girma. Muhammad Ali ya nutsu ya ringa tura saƙonnin taya addu'a duk inda malamai suke, masallatai masallatai, majalisa majalisin karatu, Wurare daban-daban. Wannan kenan daga littafin Nurul da Im, littafin Zahra'u Baba ya zai kuke sauraron wannan labari. Tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Don haka mu kasance a cikin littafin Nurul da Im da jinya da za ta kasance littafi na ƙarshe, haske mara yankewa. Wannan kenan. Don haka mu je zuwa. A ɗaya ɓangare kuwa, Hajiya ne take hakimce akan kujeranta a cikin falonta, tana cin tufa, tana amsa wayar abokin cinikinta Habu. Ɗanta ya shigo ya ce, abokin mijin Atika ya zo. Ta ce, ka ce ya shigo. Sani kam tun da ya zo yake kallon tsarin gidan nan da yanayin da komai yake, saboda bai gane gidan ba a lokacin da ya zo. Habu ya ce ka shigo. Ya ajiye shi a wani falo. Kujerun falon sun haɗu ƙwarai da gaske, domin daga Turkiya ta yi odar su. Yana zaune aka kawo masa kayan marmari da lemuka, ya ɗauki lemun inibi ya kurɓa a lokacin ta shigo. Sani, yau an tuna da mu, in ce ko lafiya, ya su Atika? Ya ce lafiya. Suka gaisa, ya ce, na zo sanar miki ne Atika ta ɓata. Aiko da ta ɗora wani uban ashar ta ce, wallahi ba za a salwantar mata da ya ba, domin ko ya za a yi ba zai salwantar mata da ya ba, tana son ‘yarta, ita ba ta jin tsoron tsafinsa, ehe, komai za a yi a yi sai dai a yi. Sam ta ƙi sauraron Sani, tana ta masifa da zage-zage. Shi kam da ya karkaɗe rigarsa ya gaba da al'ajabin matar. Ita kuwa babu tambayar miji ta kira direbanta ta ce maza ya zo su tafi garin Numan. Haka suka yi shiri suka fita. Inna kuwa tana kishingiɗe cikin wani waje da ta keɓe domin hutawa, tana cin goba abinta, zuciyarta fal da nishaɗi da farin ciki, domin ta yi nasara kuma ta ji daɗin rayuwarta. A lokacin Mary suka shigo ita da Hajiya. Inna ta yi murmushin mugunta ta ce, lafiya, me ya kawo ki gidana? Ta ce, baki isa ba, baki isa ba, baki isa ba, ba za ki isa ba, ba za ki kassarar min da ‘yata ba, domin ɗan mutum ya fi komai. Ta ce, har da kuɗi? Ta ce, ƙwarai kuwa, bai fi kuɗi da daula ba. Ki fita a gidana, domin ni ba ni da wata dangantaka da ke, domin ‘yarki ba ta hannun ɗana kuma ba ta hannuna. Baki isa ba, wallahi za a yi bankaɗa tsakanin ni da ke. ‘Yata ta mutu ɗanki na raye, to ƙarya ne, baki isa ba, wallahi sai dai kowa ya rasa. Ke saurara, sha sha sha, wawuyar banza, wacce bata san daraja da kuma tsoron Allah ba, wacce bata da tunani da hangen nesa, wacce bata ɗauko komai ba, bata ɗauko abin da zai je ya dawo ba. To na yi nasara a kanki, buƙata ta ta biya. Ai kuwa Hajiya sai ta wawuri inna, wawuranta da za ta yi kuwa ta doka ta da ƙasa. Ta bi ta ta taushe. Maryam ta soma ƙoƙarin raba su, amma ina, abin ya gagara. Nan suka shiga bankaɗa da tsine-tsine a junansu. Maryam da gudu ta fita waje ƙofar gidan Malam Muhammad Ali ta ce Baffa ya zo, rikici ake da shi da sauran mutane duk suka zo. Ai kuwa inna tana kan Hajiya tana wani sambatu da surutai irin nasu. Ta nuna ta da hannu, ita ma Hajiya ta sa hannu ta kare. Abin da ya firgita mutanen nan kenan. Duk suka zo addu'a suke ta yi, inna tana mai da numfashi tana ta wasu sambatu nasu, ko yanzu ta mutu buƙatar ta ta biya, ta raba Atika da jin daɗi. Shi kam Abdullah ya mugun tsorata, menene haɗin inna da Hajiya? Mutanen da ba su ga maciji, ta yaya aka yi har suke bankaɗan sirrin junansu haka? Haka dai aka kwasa aka yi gidan Muhammad Ali. Yana zaune ya harɗe hannayensa, zuciyarsa tana harɗe, zuciyarsa ta yi mugun tsinkewa akan wannan al'amari. Hajiya tana kuka ta ce, na yi abin da duk wadda idan ya ji sai ya yi Allah wadai da ni. Na rasa yaya zan yi da haƙƙin ‘yata da kuma kunyar Allah. Ta tuna inna ta ce, wannan azzalumar matar, ta nuna ta da hannu ta ce, ita ta zo har gida ta same ni. Ta san bana murna da auren ‘yata da ɗanta. In akwai wadda na tsana a duniya to ɗanta Abdullah ne, bana son sa, bana son shi da ‘yata. Ta zo har gidana. Duk da cewar mun taɓa yin wa juna rotse-rotse da ita, Zo mini da maslaha akan cewar ta ce mini ita ma a yanzu ba ta son auren 'ya'yan nan namu, akwai hanyar da za a bi domin mu raba auren. Na ce mata wace hanya ne? Ta ce idan na amince za ta kai ni wurin da za a raba, kuma kada na faɗa ma kowa. Ba na son auren su saboda ba na buƙatar haka na amince. Ta faɗa mini inda za mu haɗu. Washe gari na shirya na je muka haɗu, muka wuce wani guri ni da ita. Muna tafiya ta kai ni can wani wurin wani boka wadda ga dukkanin alamu matsafi ne. Ta ce mishi gani nan ta kawo ni. Ya ƙare mini kallo ya ce zai yi aikin da za su rabu, amma komai sai na amince za a yi. Na ce ba zan amince ba saboda na tsorata da yadda za a yi lamarin da kuma ganin gurin. Ya ce za ki yi arziki, za mu baki kuɗi wadda ba za ki taɓa ba za ki da zai taɓa ƙarewa ba, za ki sha mamaki, za ki samu kuɗi, amma jinin ‘yarki muke so, shi za mu salwantar. Na tsorata sosai, na ce ta yaya? Aka ce ba za mu kashe ta ba, za mu iya tsorata ta ne kawai, za mu rinka tsorata ta, za kuma mu raba ta da hankalinta tunda ta yi illa ga ƙungiyarmu wacce ta saɓa doka, kuma daga yau ke ma kin zama ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyarmu. Na ce musu ban amince ba. Aka ce to lallai kuwa in ban amince ba ‘yata za ta mutu. Haƙiƙa ba na son mutuwa, saboda haka ne na amince, saboda a lokacin ba a buƙaci komai a gurina ba, an ce kawai na dinga faɗa wa ‘yata cewa mijinta matsafi ne, aikin da zan yi kenan, don zuciyarta ta karye har ya fita a ranta ta inda za a rinƙa sa mata shakku. Na yi haka duk da bana buƙatan abin da zai taɓa ta, duk na bi na ɓata mijinta gurin ‘yan uwana da dangina ta inda kowa yake gudun Atika. Wannan dalili ne yasa suka bani kuɗi wadda nake business da shi a bisa sharaɗin babu kyauta ba sadaka, kuma hakan yasa nake tafiyar da duk abin da suka umarce ni da shi. Ina tsaune kwatsam wata rana suka kira ni suka tabbatar mini akan sun kasa shan jinin Atika, saboda haka dole zan ba su ɗaya daga cikin ‘ya'yana. Ni kuma na ce ba zan yi ba, don ba mu yi haka da su ba. Shine ya ce lallai to sai ɗaya ya salwanta, ko Atika ko mijinta. Ni kuma na ga da wanne dalili zan salwantar da ‘yata wacce bata ji ba bata gani ba, sai dai ɗanta ya salwanta. Muna cikin wannan rigima suka ce kuɗin da suke bani a banza suke bani, ai kuɗin ‘yata na ci, ni kuma na ƙi yarda da haka. Kwatsam ana cikin haka na samu labarin ɓacewar ‘yata. Inna ta ce ita ta tsaface mini ‘yata domin matsafiya ce, gagarumar matsafiya, kuma babbar ‘yar ƙungiyar matsafa ce. Inna ta ce gwanda ni addini na nake yi wa hidima, ke kuwa san ranki ne da san abin duniya ya sa kika salwantar da ‘yarki saboda tsabar son kuɗi. Bayar ‘yanki, she is good Muslim. Na san Atika akan daidai take, tana abin da ya kamata, na san tana ƙoƙari a kaina. Ke kuwa muguwar uwa ce, ko me za a bani ba zan taɓa yin abin da kika yi ba. Ke ba mutumiyar kirki ba ce. A yanzu na yi nadama a bisa abin da ya samu sirikata, sai dai ba ta hannunmu. Ihu ABY kawai ya saka nan take zube sumamme. A yanzu ne inna ta gano lallai akwai matsala. A yanzu ne kuma suka gano inna matsafiya ce ta gaske, ita ta janyo mahaifiyar Atika cikin ƙungiyarsu don son abin duniya, ita kuma ta ba da jinin Atika a bisa kan gaskiyarsa, domin dukiyarsa dukiya ce mai tsafta, gashi an ɓata masa ita an ce shi matsafi wacce aka same ta ta hanyar halal. Inna ta ruɗe tana faɗin, "Oh Yesu, ka kawo mini ɗoki." Aka sanya masa ruwa. Bayan wani lokaci kuwa ji yake yi kamar ya kashe innarsa da Hajiya domin sun salwantar da farin cikinsa. Shi dama ya jima yana zargin Hajiya, sai dai ya bar abin a ransa. Inna ta ce haƙiƙa ina cikin ɓata mabayyani, domin ko a cikin Kiristanci ba a son tsafi. Yin tsafi ɓata ne. Ni ma dalilin bijirewar mijina da ‘ya'yana shi yasa na shiga ƙungiyoyin nan, shi yasa kuma na shiga kuma ƙungiyoyin Kiristoci nake taimakon su da kuɗi Da dukiyar ɗana kafin daga baya Oroma ta sanya ni cikin ƙungiyarsu wacce na faɗa matakai iri-iri a cikinta. A yanzu haka suna son jinin ɗana Modibbo, sun yi sun yi abin ya ci tura, shi yasa na ce zan fita tunda buƙata ta ta biya, su kuma suka ce sai dai su ga bayana. Ni kuma a yanzu na yi nadama, na yi nadama, na yi da na sani ƙwarai. Allah sarki, har yanzu muna littafin Nurul Da'im, littafi na shida kuma littafi na ƙarshe, littafin Zahra'u Baba ya ƙasai. Abdullah yana kuka ƙaramin yaro. Abdullah ya ce, "Inna, da me na rage ki a rayuwa? Menene ban yi miki ba? Me kika rasa? Saboda me kika ɓatar min da matata? Saboda me kika ɓata min gidana? Matata tana matuƙar sona kuma tana da ciki. Ki faɗa mini inda zan same ta." Ta ce, "Abdullah Modibbo, na rantse da girman Yesu ban san inda take ba, babu hannuna a ɓatanta." Take wani mutum ya bayyana a cikin jan kaya, jini na zuba a jikinsa. "Baki isa ba, baki isa ba, ba a bari a kwashe daidai, zan mayar da ku abin kwatance." Ya ɗaga sandan hannunsa ya yi nuni da ita, sai dai kuwa bakin Muhammad Ali nan take ya fara addu'a. Ya ci gaba da karanto addu'a, sai kuwa sandar nan bai yi komai ba, shi ma mutumin ya kasa ɓacewa, sai rarraba idanu yake yi. Ka ji tsoron Allah, shirka abu ne babba wadda Allah baya ƙyale mushriki. Mun fi ƙarfinka, ka dawo da Atika don ba ta irin rayuwarku. Allah ya fi ƙarfin shu'umancinku. Ya soma sambatu yana wani iface-iface da wani surutu mara amfani, domin ni kaina ɗan Hamza ban fahimci me yake faɗa ba, bare in fassara muku shi. Wannan yaren ina ga sai mun haɗa da ƙasar China. Domin ya ƙwaci kansa yake ta sambatu, abu ya gagara. Muhammad Ali ya soma karanto masa addu'o'i, daga bisani ya dawo ayatul kursiyu. Nan take jikinsa ya soma ci da wuta, yana ihu ya kasa komai har ya ƙone ƙurmus. Muhammad Ali ya musu nasiha da su ji tsoron Allah, don dukiya ba za ta yi maka albarka ba, ba za ta yi rana ba in dai ba sadaka da kyauta a cikinta. Idan mutum ya mutu baya tafiya da kuɗi, a nan zai duniya zai bar su. Son kuɗi halaka ce. Tabbas abin ya razana Hajiya, jikinta ya yi mugun sanyi, ta tashi ta nufi motanta, direba zai ja, Baffa ya ce, "Ka yi haƙuri ka bari ki kwana a nan saboda yanzu dare ya yi." A gidan Muhammad Ali ta kwana, da safe ta yi asubanci ta tafi. Tana shiga gidanta ta ga gidan duk a birkice, domin duk wani abu nata mai daraja wadda ta mallaka gaba ɗaya mijinta ya ɗauke ya gudu, sai wata farar takarda da ya bar mata da baƙar magana. Hajiya Raiha, na daɗe ina jiran damar da zan wawashe ki na kwakwashe ki na yi gaba, saboda ba ki son zaman lafiya. Kina samun kuɗi kin hana mu mu ji daɗin rayuwarmu. Ni ba bawanki ba ne, amma duk da haka ina da manyan shekaru nan da kike gani, ina jin sha'awar jin daɗin rayuwa. Saboda haka ni dai na yi gaba, zan je na auri yarinya ɗanya sharaf. Ke kuma yau na yi miki abin da kike so, na sake ki saki ɗaya, na kuma kwashe duk abin da kika mallaka, don ke ma haka kika yi wa uban Atika tsohon mijinki kika gudu. Bye bye. Hajiya Raiha take ta yanke jiki ta faɗi saboda tsabar kaɗuwa. Ita kuwa Malama Atika ta soma dawowa daidai cikin hayyacinta domin ta gane inda take, sai dai koyaushe kuka take. Mijina matsafi, mun ci haram, mun ginu a haram, mun sha haram, an tufatar da ni da haram. Shin da Sayyid yana raye a duniya yaya zai ji a rayuwarsa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka take iya na rarrashinta, iya ta je ta samu Malam Ahmadu ta faɗa masa, ya ce ki je ki sanar da mijinta saboda haka kada damuwar ta yi mata yawa, ta yi mata illa. Daga nan kuwa cikin jikinta zai samu matsala. Bata shiga ba ta wuce gidan Atika. Tun a gate gateman ya ɗin ya ba su labari babu kowa. Ta ce tana son namban mai gidan, ya rubuta mata ya bata. Kwana biyu ba kya zuwa, ta ce bata nan. Tun a hanya ta ga business center, ta sa aka kira mata. Bayan ya ɗauka ta gaida shi, ta ce iya mai aiki ce. Ya ce to ya aka yi? Ta ce malama tana hannuna. Ya ce kina ina to? Ta ce ai direba ya san gidana. Ce to shikenan zan zo, ina gidanmu a can garin Numan. Magariba ABY suka iso, iya ta fito, Atika na kwance ta gan shi ta ce me ka biyo ni a nan bawan Allah? So kake ka ga bayana? Ka biyo ni ne ka ƙarisa ni?
Idanunsa suka soma hawaye ganin inda take ciki. Ya ce, ki yi haƙuri, ki yarda da ni, duhu ya yaye, komai ya bayyana, duk kullin da aka yi yanzu ya bankaɗu. Cikin shakku ta ce, ba zan yarda da kai ba, ba zan amince maka ba. Ya ce, ki biyo ni mu je can garin Numan gurin Muhammad Ali. Ta ce, ina, sai dai kawai ka tafi, zan tafi. Yarana na bar maka su ma bana so, Allah ya gani. Na yi iya bakin ƙoƙarina, na yi iya bakin iyawata, ba zan taɓa samun nasara ba. Na haƙura, na haƙura da kai bawan Allah. Ta faɗi haka cikin sanyin murya tamkar za ta yi kuka. Malam Ahmadu ya kira ABY ya faɗa masa yanayin da suka same ta da taimakon da suka yi gare ta. Ya ji daɗi sosai, ya yi ta godiya, sannan ya ce su zo su koma gida. Ta ce ita fa ba za ta koma wannan gida ba. Dole ya ce ya haƙura sai da safe zai zo ya tafi da ita. Hakan sai kuwa ta faru, da safe ya zo suka wuce garin Numan. Muhammad Ali da Baffa suka yi murna ba kaɗan ba, sun tausaya mata ƙwarai akan irin raman da ta yi. A ranar aka warware mata komai, aka yi mata bayani. Ta yi kuka ba kaɗan ba. Mahaifiyarta ita ta sa ta a wannan bala'i. Mahaifiyarta take son ganin bayanta saboda me? Me na yi ma Hajiya ba ta sona? Me ta yi wa Hajiya ba ta son ta? Dama akwai iyayen da kuɗi ya fi musu ‘'ya'yansu, ko don bata taso a gabanta ba ne yasa ba ta son ta. Shi kawai ta yi ta tunani tana kuka, daga nan ta haƙura. To yaya za ta yi? Da yamma Sani ya isa, haƙiƙa shi ma ya ji kunyar yadda ya ƙi yadda ya ji komai na abokinsa wadda zai ce masa. To amma ai an ce komai ya yi farko zai yi ƙarshe, gashi Allah ya taimake shi komai ya dawo daidai. Lokacin da ya ji duk abin da ya wakana ya rasa bakin magana. ABY ya ce, Atika kenan, ki daina zargina, Allah shi kaɗai ya san lamarina, Allah shi yake arziki cikin gari. Komai lokaci ne, sai dai komai da silarsa. Na gode wa Allah da komai ya bayyana. Silar arzikina ba wani mutum ba ne face mahaifinki Sayid. Bayan ya aura mini ke, ya aiko na zo. Da na zo ya ce dama kyauta yake so zai min. Na ce masa ai zan tafi karatu a Zambiya. Ya ce hakan ba damuwa, dama yana so in soma koyar business ne. Ya ce a can zai haɗa ni da wadda zai fahimtar da ni komai, sai na je idan ban da aiki. Haka aka yi tun daga lokacin na soma harkan business. To akwai haɗin gwiwa na kasuwanci da muke yi a ƙasar Holland. To a can ne kasuwancinmu ya fi ƙarfi a Holland. Lokacin da na zo hutu, a lokacin ne ya ɗauki kuɗi naira miliyan 100 ya bani, ya ce na yi business da su. Ganin kuɗin nan ya sa na tsorata da yawan kuɗin. Ya ce babu komai. Ya ce shi ba komai ne yake da su ba. Kuma ya bani kuɗin nan amana ne na dinga juyawa. Duk lokacin da lokaci ya na fitar da haƙƙin Allah na fitar, sannan na riƙe masa ke bisa amana da aminci da gaskiya. Wannan kuɗi da ya bani na dinga juya shi, kana na rinƙa yi wa addini hidima da kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummar musulmi. Na ce to malam, wannan abu dole akwai shaidu, sannan kuma kaga akwai mutuwa. Ya ce shi kuwa tuntuni ya riga ya yi rabon gadonsa. Wannan kuɗi ya fitar ne saboda zuri'ar da Atika za ta haifa. Idan na ci amanarki, Allah ya ci tawa. Mun yi wannan a gaban Malam Ɗabrani da kuma lauyansa. A yanzu kuɗin da malam ya bani naira miliyan 100 sun ninka kusan sau 10. Mahaifinki shine silar arzikina, kuma shi ya ce kada na faɗa miki. Bar sirri tsakaninmu, shi ma ba zai faɗa miki ba, shi yasa ko gadonki ban amsa ba. Da a ce hajiyanki ta san wannan dukiyar taki ce, da ba a yi haka ba. Mun yi da Sayyid a rubuce cewar kuɗi ita ce na zuri'arki, riba kuma duk abin da aka samu nawa ne. Kin ji yadda abin yake. Allah sarki bawan Allah. Lallai bayan Allah na gari suna nan a cikin duniyan nan. To Allah ka tsarkake mana zukatanmu ka samu cikin bayan Allah na gari, albarkan nabiyyin rahmatu sallallahu alaihi wasallam. Babba ya yi kabbara ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mutanen kirki kenan. Atika, duk abin da kika ga na yi don ke da abin da za mu haifa ne. Ki yarda da ni domin na warware miki abin da yake ɓoye. Ta ce na gamsu da kai bawan Allah, ina so ka kai ni na je na ga mahaifiyata don Allah.
Kuma ba zan koma gidan ba. Ya ce, duk yadda kike so haka za a yi, ki kwantar da hankalinki, ki haifa min abin da ke cikin ki lafiya. Jinsa kawai take yi. Ko da suka koma gidanta, ta ɗebi kayanta, abin da take buƙata da 'yan gwalagwalanta kaɗai ta ɗeba, sai ATM ɗinta da ta ɗauka, suka ɗauki hanyar birnin Dabo. Kano ta Dabo, jalla babbar Hausa, Kano tumbin giwa. Gidan Hajiya suka shiga. Goggona nake kula da Hajiya, jikinta ya yi tsanani, ta yi wani irin baƙi sai ka ce mai duk jikinta ya munace. Tana ganin Atika ta sa wani kuka, ta ce, ki yafe ni, ki yafe ni, ki yafe min ‘yata. Tana kuka ta ce, wai da gaske Hajiya, da haɗin bakinki da sa hannunki ake so a kashe ni, a salwantar da rayuwata? Ina mamakin wannan abu, sai nake gani kamar a mafarki ko kuma a shirin fim. Ta ce, gaskiya ne, anya zan samu rahamar Allah? Zan samu kwanciyar hankali? Kalli dukiyar da ta ruɗe ni, an gudu da ita, mijina ya gudu da dukiyar, ya sake ni, bai dubi darajar ‘ya'yanmu ba. Gwaggwana na ta ce, ishara Allah ya nuna miki, sakayya kika fara gani tun a nan duniya, sakayya ce. Ke ma haka kika ɗebo dukiya kika gudo kika bar jaririya. Shin yanzu ya kike ji a zuciyarki? To ke ki gode wa Allah ma da ya nuna miki tun a nan duniya. Atika ta ce, kada ki damu mahaifiyata, Allah mai gafara ne akan komai. To ki gode wa Allah. Me zaki da dukiya haramtacciya? In dai dukiya ne ya da ita, za su ƙyale shi masu ita. Tana zaune ta ce, ikon Allah, dole in bar garin nan. To ni yaya zan yi? Ban taɓa zuwa ko ina ba, ina yini ɗaya ma bana fita, ko tasha ba zan kai kaina ba. Ya zan yi na je gurin Malama Zainab? Ba zan tona sirri na ga kowa ba, wannan sirri ne na rayuwata. Zuciyata ta tuno mata da marubutan da suke rubuta littattafai. A cikin marubutan kuma sai ta tuno da marubuciyar littafin nan wadda ta karanta littattafanta. Akwai wacce ta rubuta kwatankwacin labarinta kuwa? Dole ne za ta kai ziyara ga marubuta littattafai, ga duk wacce ta samu. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ta ɗauki namba ta kira Bilkisu Muhammad, saboda suna waya da ita sosai. Ta ce, Maman Yusra, gani a garin Kano, ina gidanki yake? Cikin murna ta kwatanta mata. Da ƙyar take taku saboda nauyi da kuma girman cikinta da ya tsufa. Ta yi sallama a gidan, Bilkisu ta amsa, tana cikin kicin tana abincin rana. Ta tare ta, ta kawo mata ruwa da lemu. Bilkisu ta rinka kallon Atika, ko ba a faɗa ba, ilimi na addini da hutu da naira yana jikinta. Bata ce mata komai ba, sai ta kwanta kan kujera suna hira. Magariba ta, Bilkisu ta ce, baiwar Allah, ɗaukar ki za a zo yi ne? Na ga har dare ya so yi baki tafi ba. Ta yi murmushi ta ce, ni ko wani labari nake so na baki mai matuƙar rikitarwa. Da na dubi labaranki sai na ga kina warware matsaloli idan suka faru, shi yasa na zo gare ki. Idanun Bilkisu H. Muhammad suka firfito waje saboda tsoro. Ta ce, wayyo Allah, ni kuma gashi bana karɓan bakin kwana, Abban Yusra ya hana ni. Ta ce, tabɗe, to wallahi yau sai dai ki san yadda zaki da ni. Allah ya haɗa ki da ƙarfen ƙafa, ni dai maganan gaskiya sai dai kin yi min maganin matsalolina. Atika ta tashi ta shige toilet saboda akwai ta da ibada. Tana shiga toilet, Bilkisu Muhammad ta soma bincike a jakanta wai ko za ta ga wani mugun abu. Bata ga komai a ciki ba. Ta ɗauki wayarta ta fice da ita waje ƙofar gida, ta ga a kashe take, ta kunna wayar. Tana kunnawa ta ga kira na shigowa. Ta ɗaga, ya ce, Atika, kina ina ne? Kin tada hankalin mutane. Ta ce, ba ita ba ce, tana gidana, ƙawarta ce. To kada ki barta ta je ko ina, ki riƙe min ita a wurin. Ni ina Kamaru ne, amma akwai waɗanda zan turo inda kuke a nan Kano. Ni ne gwamnan Yahunde ta Kamaru mai ci yanzu. Ta yi murmushin jin daɗi saboda ta ji manyan mutane. Sannan ta kira mijinta ta gaya masa. Mijinta kuma, a'a, dole mu sa hukuma a ciki, in ji sa, tunda tana da ciki. Kin san duniya babu gaskiya, ga ki kuma sananniyar marubuciya a duniya, kada ta ɓata miki suna. Bilkisu H. Muhammad, sarkin tsoro, idonta ya yi raurau.
Mijinta ya je Hisba ya sanar ma 'yan Hisba, ita kuma Atika suka soma hira da Bilkisu, tana janta da hira tana warware mata wannan labarin. A daidai lokacin kuma 'yan Hisba suka iso gidan. Atika ta dube ta ta ce, "A Allah sarki, ai Malama Bilkisu, ni ba ɓoyayya ba ce a gare su, duk sun san ni. Baki mini adalci ba kuma da kika min haka, da kin ce min baki amince da ni ba, tafiya ta zan yi. Ba gudu ne ba, ba ɓoyayya ba ce." Suna isowa kuwa, ko da babbar malaman 'yan Hizban, Malama Zahara'u, ta gansu, sun san juna ma, da ta ganta ta ce, "Allah sarki, Malama Atika ke ce?" Sai ta ce, "To ki zauna a gidan Bilkisu H. Muhammad, washe gari 'yan uwa za su zo su ɗauke ki." Suka zo ɗaukar ta, amma mijin Bilkisu ya ce sai sun je Hisba sun sani. Gwamnan Yahunde da kansa, Yahunde ta Kamaru, har gidan Bilkisu ya zo ya yi godiya, ya mata alheri ƙwarai. Har mijinta aka je Kamaru don ya tabbatar da jihadin da matarsa ta yi. Inna kuwa a ɗaya ɓangaren nata ta yi saduda da kanta, ta ce babu addinin da ya fi addinin Musulunci daɗi da jin farin jini da farin ciki. Tun sa'ar da ta koma gidanta ta shiga ɗakinta, sai ta ga ɗakin ya mata baƙi ƙirin, mugun duhu ƙwarai, ta inda ko tafin hannunta ba ta iya gani. Cikin tsananin firgici, ƙanƙanin lokaci ta soma kurma wani uban ihu tana kiran Yesu. Duk 'yan hikimominta da 'yan dabarbarunta ta yi, abu ya gagara. Nan take ganinta ya ɗauke, ga wani mugun ciwo da kanta ya fara yi. Take ta yanke jiki ta faɗi, jini ya soma zuba daga jikinta, ya dinga fita hancinta da baki. Tana wannan yanayi ‘yarta Mary ta shigo, nan take aka fito da ita zuwa asibiti. To maimakon jini ya ragu kuwa, sai ma ƙaruwa da yake yi, kuma duk wata kafa ta jikinta, duk wani wuri wadda yake da ƙofa, to jini sai ya fara zuba ta wannan guri, ta kowane wuri mai ƙofa. Nan da nan kuwa suka yi asibitin Abuja da ita. Amma ina, ciwo ya ci tura. ‘Yan uwanta Kiristoci suka dinga zuwa suna mata addu'o'insu, amma ina, tamkar ma ƙara mata suke yi, ko kuma in ce tamkar an shuka dusa. Har coci-coci suka ɗauke ta aka kai ta, amma duk a banza. Sai da suka dawo da ita haka suka haƙura. Ƙarshe sai da ta dawo kwanci tashi, hakan ta dawo kamar wani skeleto. Da suka ga hakan sai suka soma tsorata. Zuwa lokacin ne sai ta yanke ƙauna ga rayuwa. A lokacin imani ya soma shiga zuciyarta. Nadama ta shige ta, ta sanya a daina yi mata maganin domin ta san mutuwa za ta yi. Babba ya ce Allah shi ya halicci cuta kuma ya halicci magani. Kada ta yanke ƙauna ga rahamar Ubangiji, domin Ubangijin Musulunci yana afuwa ga dukkanin bayansa. Wannan haka yake. Haka ya zancen yake. Ta ce, "Kayya, kayya babba, ta yaya ne ma za ta warke? Abinda ta shuka ai shi take girba. Ita kanta ta san musulmi a bisa daidai suke, Musulunci kuma addini ne na gaskiya, ita dai hasada ce kawai." Haka ta yi ta surutai. Ya je ya gaya wa Muhammad Ali. Muhammad Ali ya zo ya ga yadda take, ya rinka mata addu'o'i, ana mata rubutu, domin ya san lamarin na shaiɗanu ne. Haka kuwa suka yi har tsawon kwanaki 3 ana mata addu'a. Ta soma samuwa, sauƙi ya fara da samuwa, sai rashin gani, domin idonta ɓat ya daina gani. Shi ma dai a hankali an je asibiti an yi iya binciken da za a yi, idanunta ras-ras suke lafiya, sai su ci gaba da mata addu'a. Tun daga nan ta soma tunanin tuba. Malam Muhammad Ali ya ce, "Kin ce za ki musulunta, wa ya matsa miki akan ki musulunta?" Ta ce, "Ra'ayina ne." "Kada ki damu, mu duƙufa mu miki addu'a. Kada mu miki addu'a ki ce za ki musulunta saboda mun miki addu'a kin samu sauƙi. Don ki samu lafiya, an fi so komai ka yi saboda Allah." Daga littafin Nurul Da'im har yanzu muke. Ta ce shi kenan, don Allah za ta musulunta, tana son ta mutu cikin haske ba wai a ɓata ba. Hakika auren Modibbo ya zamo musu haske, ya zo da haske dawwamamme. Lallai haihuwar Modibbo alkhairi ce, don ta zo da mutanen garin Numan da haske mara yankewa. Ya ji daɗi ba kaɗan ba, ya yi mata kalimatin shahada. Lallai Atika ita ce Nurul Da'im ɗinsu. Malama Atika hankalinta ya kwanta. Ta haihu, ta haifi ɗanta Aka sanya masa sunan Sayid, wato Usman take kiransa Sayid. An yi walima, an yi walima, an yi an yi akan ta dawo Najeriya, ta ce ita ba za ta iya zama a ƙasar Najeriya ba. Da ƙyar ‘yan uwan babanta suka lallashe ta, suka nuna mata nasaran da ta yi, kuma dole ta haƙura, don shi haƙuri haske ne. Tana girmama iyayenta, haka yasa ta bi umarninsu sai da ta yi 40 ta dawo. Hakan sai ta faru, daga nan ta wuce Sudan, amma ta yi zamanta, ta samu sirrukan gyaran jiki da na ƙamshi. Lokacin bawan Allah ya dawo mata, ya kawo mata ziyara, ce husbina, ta ce bawan Allah, ka yi kewata ma kuwa? Ka dubi yadda kai kuɓutultul da kai. Ya murmushi ya ce ke ce haske madawwami a gare mu, ina roƙon Allah ya bar ni da ke har ƙarshen rayuwata. Ta ce amin. Daga nan suka shirya suka dawo Najeriya, suka sauka a garin Kano, suka sauka suka huta. Ta je ta gaida hajiyarta, duk ta rame, ta koɗe, ta ƙanzame, tamkar ba ita ba. Ta ji tausayinta ya kama ta. Kun san dai ɗa da mahaifi. Ta ce sannu hajiya, sannu Atika, ki yafe mini, kin ga babansu ya rasu. Ta dafe ƙirji ta ce yaushe? Ta ce hatsari ya yi lokacin da ya gudu ya mutu. Ta nuna alhininta sannan ta ce za a tafi da ke ƙasar Egypt a duba ki, don mun yi magana da bawan Allah. Ta ce kayya, ki ƙyale ni kawai, kada ki yi asaran kuɗi, kada ma ku yi asaran kuɗinku, domin ni na san yanzu tawa ta zo ƙarshe, don na san shekarun da na yi da yanzu, shekarun da na yi da na yanzu, wayo da yanzu ba zan yi ba. Ni dai fata na Allah ya amshi tubana. Ta ce kada ki damu, Allah ra'ufur rahim ne. Atika ta yanke zamanta a garin Kano, a nan ta zaɓi za ta zauna. Aka gyara mata gidanta fiye da da, aka sanya mata tsaro fiye da da. Daga nan ta dage da addu'a ƙwarai da gaske, don ta rinƙa koyar da ‘yan uwa mata tauhidi. Don da a ce mata suna da ilimin tauhidi, to wallahi haƙiƙa da saɓo da wani abu na ta'addanci a gare su zai ragu idan har suka san Ubangiji. Saboda mafi akasari yawancin matanmu rashin sani ne da kuma rashin tsoron Allah shi yake yawa a gare su, sai kaga sun shiga harkan tsaface-tsaface da ganin bayan abokan zamansu. Wannan shine maudu'i na da yasa nake ƙoƙarin ganin na kawo abin da zai fahimtar ya kuma faɗakar da nishaɗantar da kuma tunatar da mu kan lamarin rayuwa. Haka yasa nake ƙoƙari wajen ganin na yi abin da zai amfanar. Allah ka haskaka mana zukatanmu. Haka ta kasance. A ɗaya ɓangare kuwa Allah ya yi wa Hajiya Raiha rasuwa bayan doguwar jinya da ta yi. A yanzu haka Atika kuma ta haɗa kan ‘yan uwanta, kowa da irin kasuwancin da ya zaɓa zai yi, duk ta ba su jari, duk suna ƙarƙashin ABY. Shi kam a ɓangarensa ya riƙe alƙawari, ya kula da ita. Inna ta riƙe addinin Musulunci gamgam, hannu biyu ba wasa. Mary wato Maryam ta yi aurenta, inda ta auri Nasir, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da aka kai su Numan. Inna ta kawo wa Atika ziyara, ta ce lallai kuwa na yarda Atika. Ki yafe ni, ki yafe ni, ki yafe ni, na yi miki mummunan fassara, yanzu kuma ina kallon ki a matsayin wata fitila mai haske. Ina ma a ce ina da idanuna, ina ma a ce ina gani da idona. Tabbas da zan so na yi tozali da kyakkyawan fuskanki, zan so in kalli siffarki. Haƙiƙa Atika, ke ce nurul da'im ɗinmu. Babu abin da ya fi musulunci daɗi, babu abin da ya fi musulunci haske. Wannan haka yake, haka yake, nan haka nan zan dakata. Nan shine ƙarshen littafinmu na Nurul Da'im. Daga nan rayuwa ta yi daɗi, komai ya daidaita, sun zauna lafiya, ba abin da ya saura. Tammat bihamdillah, naku har kullum ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Nan shine ƙarshen labarinmu na littafin Nurul Da'im. Don haka zan Nake muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a littafi na gaba mai fitowa nan ba da jimawa ba, littafin Hadiza Salisu Sharif, wato wadda ta yi wa laƙabi da Jarrabar Rayuwa. Don haka nake muku albishir da labarin littafin Jarrabar Rayuwa, littafin Hadiza Salisu Sharif, shahararriyar marubuciyar taku. Labarin ciki yake da ban al'ajabi. Ku dai ku nema ku sha labari. Yana nan tafi nan ba da jimawa ba daga taskar Ɗan Hamza. Mai muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu. Jarrabar Rayuwa sunan labarin.